Misali a ce farin cikin raina,
A'a.
zuman cikin zuciyata.
Akwai zuwa a zuciya kenan.
Akwai zuma cikin zuciya. So irin ga su nan da yawa. Wasu kalmomi ne zaki ga kaman wasa, kuma a zahirin soyayyan akwai su. Zaka ga in baka ga mutum ba baka iya bacci, baka ga mutum ba baka iya cin abinci. So wannan kana kan kololuwan soyayya kenan.
Allahu akbar.
To irin waɗannan kalaman yakan sa mutum wanda kake so ya tausaya maka, yakan sa kuma ya ji daɗin ya ce wannan ya
Amma da gaske wai in mutum bai ga masoyiyarsa ba, anya ba zai iya baccin ba?
Wayanda suka yi Wayanda suka yi soyayya na gaskiya, wanda musamman wayanda suka sha wuya a soyayya, su suke nema kafin a yarda da su, duk suna fuskantar irin wayannan abubuwa.
Bacci fa barawo ne. Rashin bacci.
Ya mutum na iya kwana ɗaya biyu bai ci wani abin kirki a jikin shi ba, ballantana kuma ka ce an kaje an wulaƙanta ka kuma ka kasa haƙura. So za ka iya kasa bacci, za ka iya komai, za ka iya yi akan soyayya.
To da yawa zaka ga shakuwa ana haɗa ta soyayya da shakuwa, soyayya da abota. In akwai abota dama soyayya ce ta haɗa. To musamman in ana irin wannan zumuncin tsakanin namiji da na mace, ko a ce aji ne ya haɗa ku, ko kuma wani abun ku ya haɗa ku, kuna mutunci, shin akwai kamanceceniya musamman ma soyayya da shakuwa ɗaya suke zan iya cewa, ko a'a daban-daban ne? Wanda ya shaƙu da mutum zai iya soyayya da shi, ko a'a shaƙuwar za ta iya yiwuwa zalla ta babu irin wannan mu'amala ta soyayya?
To akwai wani abu da ake kiran ƙauna da soyayya. Za ka iya kana ƙaunan mutum, duk wanda yake ƙaunan ka yana son ka, amma za ka iya kana son mutum baka ƙaunan shi.
Eh, wannan kuma ina so wai to duk dai ka haɗa mana ƙauna da soyayya.
So, ina son in haɗa a cikin tantance tsakanin me abota, musamman muna magana ne tsakanin namiji da na mace. Menene kusantaka, menene ƙawance? Akwai shin mu a al'ada ba a cika ganin mace da namiji suna abota ba, ko kuma a ce ƙawance ne, amma dai ana mutunci da juna, musamman a makaranta an fi haɗuwa, ko kuma a gida a ce yar ƙani da ɗanwa yan uwan juna ne, an shaƙu da juna, zumunci ya haɗa.
Mutunci haka dai. Zumunci kenan, eh.
So zaka ga suna yawo tare, suna zama tare, ana cin abinci tare, yawwa, komai da irin wa'innan abubuwan.
Yana zuwa gidansu, ana yana koya mata karatu a gida da sauransu.
So irin wannan abubuwan, mu a irin al'adan yankinmu na arewa, mutane da sun ga kuna wannan zumuncin za su fara ɗauka a waje kuna son juna. Kila ku a tsakaninku ba wanda ya kawo wani maganan soyayya a cikin na ƙaunan, kuna ƙaunan juna saboda wani abu da ya haɗa ku na zumunci. Wannan ana kiran soyayya. So an fi son irin wannan mutuncin ya gangare ya shiga ƙauna na soyayya har ga aure, don an fi jin daɗi. Amma akwai wanda kuma zumunci ne kawai amma ba soyayya ba. Wasu ma za ki ga su suke sulhunta tsakanin juna, in ta faɗa rigima da saurayinta shi ke sulhunta su, in ya faɗa da rigima da budurwan shi shi ke ita take sulhunta su. So amma a waje mutane na ganin wayannan fa kaman soyayya suke. Wani lokaci har iyaye ma sai su ɗauka ai wance da wance ya kamata a haɗa su suna soyayya. A ƙarshe wasu kuma sai ki ga sun zo sun ce mu fa ba soyayya muke yi ba, kawai dai muna zumunci ne, muna abanga. So haka a makaranta shi ma yana faruwa, za ki ga kusantaka da mutunci da wani sai ki ga ya kawo har ga wasu suna ɗauka kuna soyayya ne. So wannan daban, akwai soyayya akwai kuma mutunci. Akwai wanda kana son ta, amma kuma duk lokacin da aka zo aka ce ka neme ta sai ka ce a kawai ba irin wacce nake so ba ne, ko ba irin wanda nake son in aura ba ce, kawai muna da mutunci da juna. So shi ƙauna shine wanda hali da kake gani na mace ka gani ya maka, wanda har za ka iya sawa ku zauna tare da ita. Haka ita ma na macen gani take yi wasu halayya da ɗabi'un mutum wanda ya burge ta, wanda za ta iya so ta kusanci wannan har ma a zauna na dindindin har bayan rayuwa. So wannan shine ƙaunan da ke sawa a yi abin da, amma ba soyayya daban, ƙauna na zan zamantakewar mace da namiji daban.
Ina ji da ke, ke ce garkuwar zuciya. Idan babu ke, babu ni cikin duniya. Kamar ni muke da gani babu tambaya. A sanadi na so ne har muka zamto ɗaya. Kika bar ni zan shiga damuwa, zuciya ta za ta jikkata.